Bismillahir Rahmanir Rahim wa sallallahu ala nabiyil karim. Masu sauraro, barkamu da warhaka, barkamu kuma da shiga cikin littafin Yaro Bai San Wuta Ba. Kashi na uku kuma kashi na ƙarshe a yau May 2, 2023, yayin da wannan kashi ne, wato Yaro Bai San Wuta Ba VIP kashi na uku na yau May 2, 2023, za mu kammala labarin gaba ɗaya. Fata alheri a gare ku a daidai wannan lokaci, kuma godiya mai tarin yawa bisa supporting littafin Yaro Bai San Wuta Ba da kuka yi tun daga fara sakinsa da aka yi daga ranar 1 August 2022 na last year har zuwa yau May 2, 2023, wato an shafa watanni 9 a cikinsa. Fata alheri a gare ku a daidai wannan lokaci. Bashir cikin littafin Yaro Bai San Wuta Ba VIP kashi na ƙarshe, wanda ya closing serial na littafin Yaro Bai San Wuta Ba gaba ɗaya. To masha Allah, barkanmu da wannan lokaci. Kamar yadda kuka sani, za ku samu ni marubucin littafin Yaro Bai San Wuta Ba VIP a kan lambar waya kamar haka: 09134295371. Zan maimaita: 09134295371. Mujahid ya kafa baki ya riƙa lasa da harshensa yana kuma tsotsewa. Nan da nan ya soma birkita Emeka, ya sa hannu ya janyo kan Mujahid yana daɗa turmutsawa, wato ya ƙara ba da himma. Mujahid ya ƙara ƙaimi, ya sanya hannayensa zagayen marasa ya ƙara janyo shi. Ya kai 15 minutes yana luguguita shi before ya ɗau burar ya turmutsa masa, sai da ya suma sannan ya dawo. Wato sannan ya dawo hayyacinsa. Mujahid ya shiga masa gwatso a sanda dukkaninsu suke saki ihun daɗi. Sun kai few minutes a haka kafin Mujahid ya zare ya kwanta. Emeka ma ya masa tamkar da ya masa da farko. Wato dukkaninsu sun yi fucking juna. Emeka ya zare sannan suka soma rubbing burarsu a lokaci ɗaya suna ƙanƙame da juna. Nishinsu ya cika ɗakin gaba ɗaya, especially da suka zo pinnacle. Ƙanƙame juna suka yi cikin kwanciyar hankali har na wani lokaci kafin su tashi su gyara jikinsu. Wannan shine dalilin zuwan Emeka gidan Mujahid. Mujahid ya ce a ransa yana kallon Bridget, "My darling Bridget, a yanzu dalilin ki na zuwa gidana zai bayyana a gare ni." Bridget kuwa ta ce a ranta, "Dan Emeka ya zo shine mai, ba zai hana ni abin da ya kawo ni ba." Ku ci gaba da kasancewa tare da ni. "But bro, tell me something," Emeka ya ce yana ƙoƙarin cire kayansa. "Tunda already ka fahimci Bridget, me yasa ka ɗaga mata ƙafa? Why don't you oust her out of the house?" Mujahid ya yi ajiyar zuciya ya ce, "Bros, I like her." Emeka ya murmushi ya ce, "You are joking, right? Kai ka san mata kalan su Bridget ba matan aure ba ne ko?" Mujahid ya janyo Emeka ga jikinsa kafin ya ce, "No bro, I really love her. Shi yasa nake son na yi clear misunderstanding da yake tsakaninmu." Emeka ya ce, "I just hope you get your love." Suka rungume juna. Bayan sati ɗaya, an kwashe sati ɗaya kenan Emeka yana gidan, kuma ya gama fahimtar cewa Bridget tana son samun pin ɗin vault, da haka ya sanar da Mujahid. Da haka suka shirya wani plan. Ranar cikar satin da safe ne Mujahid ya tashi ya nufi vault ɗin. Ta gefen idanunsa ne yana lura Bridget tana kallonsa, da haka ya buɗe vault ɗin ta yadda za ta iya hango pin ɗin, wanda ya sa Bridget ta cika da farin ciki. Mujahid ya buɗe ya ɗau abin da zai ɗauka ya fita. Yana fita Bridget ta shigo ɗakin ta sanya pin ɗin ta buɗe. Ta soma bincike, nan da nan property papers ɗin suka bayyana. Cikin farin ciki ta kwashe su, tana juyowa ta yi arba da Emeka da Mujahid tsaye suna kallonta. Cikin kiɗimewa ta zubar da takardun ta kuma kasa motsawa daga inda take. Mujahid ya ce, "So this is your mission, kuma I'm damn sure Mashkur ne ya turo ki ko?" Bridget ta ce cikin dagewa, "Yeah, Mashkur ya turo ni domin ƙwatar masa haƙƙinsa daga wajenka, ya kai mugu azzalumi." Emeka da Mujahid suka kalli junansu suka ƙyalƙyase da dariya. Emeka ya ce, "Har yaushe kika san Mashkur da zaki tabbatar da gaskiya ya faɗa miki? Let me tell you the truth, Bridget. Kada ki yadda ki faɗa tarkon Mashkur, don bai kasance ba face azzalumi mamugwamci." Bridget ta ce, "Idan ban yarda da Mashkur ba, da Mujahid ya kamata na yarda, wanda ya bar ni a tsakar hotel?" Mujahid ya ce, "Look Bridget, I'm very sorry about that. Ba ki san dalilin da ya sa na tafi na barki ba. A ranar ne daddy na ya mutu, kuma sanadiyar mutuwarsa Mashkur. Bayan mutuwarsa ne ya Ga cewa daddynmu ya mallaka mini 50% na dukiyarsa wanda babu rabon gado da ita, domin kuwa arzikin daddynmu na momina ne, kuma ni ne na iya ƙoƙarina wajen haɓakar dukiyar. Mashkur kuwa a kullum buƙatarsa ya hallaka ni, ni da daddy, domin ya mallake dukiyar gaba ɗaya. Lokacin da Mujahid ya zo nan a maganarsa, sai jikin Bridget ya yi sanyi, amma da ta tuna cewa Mashkur ya ce mata Mujahid mayaudari ne kuma maƙaryaci, sai ta girgiza kai ta ce, "In ba, ban yarda ba, baka kasance ba face maƙaryaci kuma mayaudari, kuma ina ma albishir da sai na kai masa property papers ɗin nan mun tarwatsa rayuwarka." Emeka ya ɗauki papers ɗin ya miƙa mata. "Oya, je ki bashi, a sannan asalin true face na Mashkur zai bayyana a gare ki." Mujahid ya ce, "And before ki tafi, Bridget, let me tell you that I love you. I really love you." Bata saurari maganarsa ba ta tafi, ta iso ga gidan Mashkur babu daɗewa. Yana kishingiɗe yana hutawa da wata tsaleliyar babe a cinyarsa tana wasa da burarsa, shi kuma yana karkaɗa kan nononta, wato nipples ɗinta. Shigowar Bridget ya dawo da su hayyacinsu. Babe ɗin ta sanya rigarta, shi kuma ya janyo wandonsa sama. Tuni ƙwalla sun ciko ma Bridget, ta kalle shi cikin zafin rai. "You fucking bitch! Ina son ina ƙoƙarin nema ma 'yanci, kai kana nan kana cin amana ta. You bastard cheater! Stop your nonsense! You shameless prostitute!" Mashkur ya daka mata tsawa. "Kina tunanin zan ɗauko ki a otal ki yi tsammanin zan so ki? You foolish girl!" Ya sa hannu ya fige takardun da ke hannunta. "Kin ga wannan papers, su nake buƙata kuma na samu. Now I have nothing to do with you, so get lost." Bridget ta durƙusa tana kuka, ta tuno da maganar da Mujahid da Emeka suke gaya mata cewa Mashkur ba mutumin ƙwarai ba ne. Mashkur ya duba papers ɗin yana murmushi, "Mai zai gani? They are fake. They are not genuine." Cikin fushi ya shaƙo wuyan Bridget da ya sa ta soma kakari. "You fucking bitch! Small task an saki kin kasa iyawa. Kin kawo mini fake notes. Baki da fahimta ne? Baki ga cewa they are fake ba?" Ya duba gefensa ya ga wani screwdriver mai tsini, ya ɗauko, ya kamo Bridget ya buɗe firjinta ya caka mata, ya zare ya ƙara cakawa. Wani siririn ƙara ta saki kafin ta sulale ƙasa matacciya. Ko da ganin wannan al'amari sai wannan macen ta arta a guje ta bar ɗakin. Few seconds sai ga Mujahid da Emeka da police. "You are under arrest." Mujahid da Mashkur suka haɗa ido. Mujahid ya ce, "Stop looking at me like that. Lokaci yayi da za ka girbi abin da ka shuka." Corpse suka wuce da shi tare da gawar Bridget. A sannan ne hawaye ya soma shatatar ma Mujahid, ya rungume Emeka. "I don't know why wasu mutanen suke da baƙar zuciya, Emeka. I felt bad yanda my own brother zai tafi jail. Ji yanda ya kashe Bridget mercilessly." Emeka ya ce cikin lalashi, "Calm down, Mujahid. Ka sa a ranka hakan shine mafi alheri. Kuma Allah shi sa before Mashkur ya fito ya yi realizing ya yi mistake, ya tuba." Hakan ya yi ta lallashinsa har ya haƙura. Lokacin da wannan macen ta arta a guje ta bar gidan, tuni ta yi order ɗin Uber ya kai ta Commercial Avenue gidan ƙawarta Amaka. Amaka tana zaune tana cin chips, ta ga shigowarta a ruɗe, da sauri ta tashi. "Sarah, what happened?" Sarah ta bayyana mata labarin gaba ɗaya. Amaka ta ƙyalƙyace da dariya ta ce, "I already tell you, mazan Lagos are not trustworthy. Ki tsaya ki samu jari ki yi sana'a, Allah shi taimake ki. Ashawo no be work biko, especially in Lagos. Ke je ki haɗu da ritualist or yahoo boy or terrorist and you'll vanish." Ta ɗauko table water ta tsiyaya mata a glass cup ta sha, hankalinta ya kwanta kafin ta ce, "You know what, Amaka, I'm hungry." Amaka ta ce, "Food dey kitchen now." Sarah ta ce, "I said I'm hungry. Hear the word correctly now." Amaka ta yi murmushi, nan take suka tuɓe kayansu, suka shiga kissing junansu kamar su cinye junansu. Hannun Sarah na fingering Amaka tana zullo tare da sakin wani ihun daɗi. In few seconds ta kifa ta, ta gwale duburarta da durinta a lokaci ɗaya, ta tsiyaye zuma ta riƙa lashewa a hankali. Amaka ta riƙa danne kanta ta buɗe, wato ta ba da himma a sanda ta riƙa karkaɗa ɗuwawun suna sama suna ƙasa, sai da Sarah ta lashe ta sannan Amaka ta juyo kanta ta riƙa Matsar mata nono kamar ta samu biredi ɗan Agege. Durinta ya saitu da nata kuma tana gugawa a hankali cikin ƙwarewa yadda har belin ciki na durin suna haɗuwa. Wani ihu dukansu suka riƙa saki a tare don su kaɗai suka san daɗin da suke ji. Kafin cikar wasu minutes tuni ruwa ya soma tsiyaye musu. Daga nan suka canza salo. Sera ta zauna dirshan kan kujera, sai Amaka ta haye kan cinyoyinta, a nan ma farjinsu ya haɗu yadda za su riƙa gogar juna. Ta miƙa mata nononta ta riƙa tsotsa kamar tana ba ma jariri. Ta soma motsi kaɗan da jikinta yadda farjinsu zai riƙa gogar juna. Wannan karan Amaka ɗin ce kawai ke sakin ihun don fa Sera ta ba da ƙaimi ne ga shan nononta. Sai da suka yi releasing sannan suka ƙanƙame juna suka zube sai bacci. Ƙarshen littafin Yaro Bai San Wuta Ba kenan gaba ɗaya. Fata alheri a gare ku a daidai wannan lokaci. Allah shi amfanar da mu abubuwan da wannan labari yake koyarwa a ciki, na bayyane da na ɓoye. Wato akwai wasu abubuwa da wannan labari yake koyarwa wanda masu sauraro sai sun zauna sun yi nazari sosai sannan za su fahimta. Fata alheri a gare ku a daidai wannan lokaci. Yayin da mun kammala littafin Yaro Bai San Wuta Ba, littafin Matar Faruk zai biyo baya. Sannan kuma sauran littattafan da ke Hausa Novels TV wanda ni Ismail Modibo nake karantowa. Fata alheri a gare ku a daidai wannan lokaci, sai mun kuma haɗu a wani sabon serial ɗin na Experiment and Exploration.